Yarjejeniyar tsagaita wutar Isra'ila da Iran ta samu tasgaro. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zargi Iran da Isra'ila da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta. Da yake jawabi kafin tafiyar babban taron ƙungiyar NATO da zai gudana a birnin Hague, Trump ya bayyana takaicinsa bisa yadda ƙasashen biyu suka saɓa yarjejeniyar, sa'o'i kaɗan bayan sun amince da ita. Tun da farko sai da ya buƙaci Isra'ila ta janye shirinta na kai wa Iran hari. A safiyar Litinin bayan sanarwar Trump ya ce ɓangarorin sun amince su tsagaita wuta ne, amma ministan tsaron Isra'ila ya yi barazanar kai wa Iran hari mai tsanani bayan zarginta da harbo wa ƙasarta rokoki. Iran ta musanta zargin tare da cewa Isra'ila za ta yaba wa aya zaƙi idan ta kuskura ta kawo mata hari. Daga bisani Trump ya ce wa Isra'ila, "Kada ki kai harin bom a Iran, yin hakan babban saɓawa ne. Ki umarci matuƙa jiragen ki su koma gida." Buƙatar tasa bayan fara tsagaita wuta da Iran ta yi na da alaƙa da sabon tayar da jijiyoyin wus tsakanin Iran da Isra'ila.